أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.
Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon gabatar da wannan ibada ta sallar asubahi a cikin jami'i. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana, ya sa ya zama dalilin tsiran mu ranar gobe kiyama. Akwai albishir daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana cewa duk wanda yake samun sallan jam'i, sallan asuba a jam'i da kuma sallan isha'i, to ya barranta daga munafurci. Manzo Allah ya ce asqalu salati alal munafiqina salatul isha'i wa salatul subh. Mafi nauyin sallah wanda yake gagaran munafukai ita ce sallan isha'i da kuma sallan asubahi. Sannan akwai wani hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk wanda Allah ta'ala ya ba shi ikon sallan asuba a jam'i, to shi ne wanda in ya shiga aljanna zai ga fiskan Allah. Amma duk wanda yake komai yadda yake ibada, in dai yana sakaci da sallan asuba a jam'i, ko ya shiga aljanna ba zai ga fiskan Allah ba, saboda Allah zai bayyana fiskan shi ga 'yan aljanna ranar alkiyama, wanda wannan ita ce aqidan ahli sunnati wal jama'a. Wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira. Allah ta'ala ya ce wasu fuskokin za su yi haske ranar alkiyama kuma za su ga ubangijinsu. Haka ya faɗa cikin suratu Yunus, lillazina ahsanul husna wa ziyada. Lalle waɗanda suka kyautata, Allah zai ba su aljanna da kuma ƙari. Wannan ƙarin, jamhurin mufassirina sun ce shine ganin Allah subhanahu wa ta'ala, shine wannan ziyada ɗin. Muna fatan Allah ya karɓi wannan ibada kuma ya ba mu ikon ɗorewa a kai, kuma ya sa ya zama dalilin tsiran mu ranar gobe kiyama. Akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa idza mata ibnu adam in qada amaluhu illa min salasin. Idan ɗan adam ya mutu, ayyukansa gaba ɗaya sun yanke. Duk abin da mutum zai samu lada ranar alkiyama, wanda akawun ɗin shi na wato lada zai ƙara ci gaba ya haɓaka, to da ɗan adam ya mutu shikenan wannan wato hanyoyin samun ladan sun yanke. Saboda me? Annabi sallallahu alaihi wasallama yana so ya ƙirga mana wasu ayyuka da yake so mu yi su tun lokacin da muke da rai, don lokacin da Allah ya karɓi rayuwarmu mu ci moriyan wannan ayyuka wajen samun lada a akawun ɗinmu. Sai manzo Allah ya ce waɗannan ababe da za a yi su mutum ya samu lada ko bayan baya duniya su ne abubuwa guda uku a wannan hadisi. Amma a wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lissafa abubuwa har guda wato bakwai. Amma wannan ruwaya sai ya ce illa min salasin, sai fa wanda ya mutu ya bar ababe guda uku. Sai ya ce sadaqatin jariya, sadaka mai gudana, wanda wannan mun sha ji malamai suna fassara mana duk wani abin da mutum zai yi na taimakon addini a yi amfani da shi bayan baya duniya, to yana samun lada. Kamar mutum ya gina makaranta ko masallaci, ko ya tona rijiya ana amfani da ruwan, ko ya gyara hanya ana bi, ko kuma ya dasa bishiya ana inuwa, ana shan inuwan bishiyar, ko ya sayi littattafai, in ma ƙur'anai, in ma littattafai na bincike wa malamai suna bincikawa suna gaya wa mutane abin da Allah ya faɗa da manzansa. To wannan ko mutum yana kabarinsa yana samun lada muddin an yi amfani da wannan ɗin. Wanda wannan yake nuna wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaburar da mu ne cewa kowa fa ya dinga tunanin menene zai gina cikin al'umma, wanda ranar da baka duniya a samu wannan abun ana amfana da shi. Na farko dai ka gina al'umma, ka gina kuma ainihin addini, sannan na biyu kuma ka gina wa kanka abin da za ka ci gaba da samun lada. Ba daidai ba ne mutum ya zo duniya bai taimaki al'umma ba, ya zama da shi da babu shi duk ɗaya. Wannan kuskure. Ana so ranar da aka ce baka nan a samu ga wani aiki cikin ayyuka na taimakon addini.
Wanda kowa zai tuno ka ya ce, kai, da fa wane na nan da abu kaza ɗin nan an aiwatar da shi. Ka zamanto mai amfanin al'umma, mai amfanin addini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya ce khairun nasi man yanfa'un nasa. Mafi alherin mutum cikin mutane shine wanda yake amfanan mutane din. Kana amfanan su da dukiyar da Allah ya baka, kana amfanan su da matsayin da Allah ya baka, kana amfanan su da ilimin da Allah ya baka, to wannan ka zama khairun nasi man yanfa'un nasi. Sannan yana nuna mana cewa shi addini inda Allah ya ga dama zai iya gudanar da shi ba tare da sa hannun kowa ba, amma saboda ya bawa wato bayansa dama su gina lahiransu, sai ya ce to su ne su yi wa addinin ɗawainiya. Daga nan ne aka ce to a samu wannan sadaqatu jariya ɗin. To duk wanda ya zamanto yana da tsari, yana da dabara, to zai zamanto kana da wani abun da kake gabatarwa a duk wata ko sati ko duk wata 3 ko wata 6 ko shekara, wanda wannan ka ɗauke shi lazim ka ɗora wa kanka domin ci gaban addininka. Akwai labarin wani mutum, janaral ne a ƙasar Pakistan, ya kai matsayin janaral a soja har ya zo ya yi ritaya. Yana ritaya sai ya nemi biza ya zo Saudiya, ya ce shi ya zo ne zai zauna a ƙasar nan, amma yana so ne a bashi aikin da zai yi domin ya ga sauran rayuwar shi ya taimaki addini. Aka ce me ka taɓa yi a baya? Ya ce shi soja ne. Sai aka mar training, shi yake kula da masu sharan masallaci. Da ya yi wata 6 yana aiki, sai ya dawo wajen shugabannin masallacin, ya ce ba irin wannan aikin yake so ba. Aka ce to wani irin aiki kake so? Ya ce yana so a bashi aikin da direct shi zai yi, ba wai ya dinga ba da umarni ana yi ba. Haka matsayinsa na general aka koya masa yadda ake sharan masallacin haramin nan. Duk wanda ya je Maka ya gani, za a gansu da mofa ko suna sharewa. To haka ya zo ya shiga yana wannan sharar, general ne a soja. Ya ce ya yi ne domin ya gina wato lahiransa, ya zamanto ya yi wani abun da direct yana taimakon addini da rayuwarsa. To haka wannan hikima ne mai kyau. Dole matsayinka na ma'aikacin gwamnati ka sani fa wata rana za ka yi ritaya. Don kai ritaya nan, me ka tsara wa kanka? Me ka ainihin shirya wa za ka yi wa kanka ko wa addininka? Da dama wasu za ga suna da ƙoƙarin nan, suna gama aikin gwamnati su dawo kuma su shiga aikin addini, su dawo kuma su shiga wani kasuwanci, su dawo su shiga wani aikace aikacen da zai taimaki al'umma. Wannan yana da kyau ƙwarai da gaske, domin idan baka yi haka ba, ƙarshe sai ka ga za ka samu kanka a cikin wato matsanancin rayuwa. Da ka saba daga kayi sallar asuba, kana ɗan gama azkar ɗinka, za ka je ka yi wanka, ka ɗauki mota sai ofis. In ka tafi ba za ka dawo ba ƙarfe 4, ƙarfe 6, wani ma ka ga har 9 yana ofis. To yanzu ka yi ritaya, ba wannan ɗin. To abin da zai rage in baka tsara rayuwan ba, daga kai ne sai talabijin a ɗakinka a falo, sai kuma ainihin a jarida a gefenka. Ka samu wani ƙaton tabarau kana ta karanta jarida, kana kallon news. To maimakon wannan ya kwantar ma hankali, sai ya ɗaga ma hankali. Lokacin da kake ofis ana biyan ku, misali salarin ku bai wuce 300,000 ba, yanzu sai ka ji an ƙara mutane salari 600,000, sai ka fara lissafi. Gratuity ka bai wuce miliyan 30 ba, sai ka ji yanzu an ɗaga shi ya kai miliyan 70, sai ka ji hankalinka yana tashi. Sai ga abubuwa, maimakon ka samu kwanciyar hankali, yanzu kana ta samun tunani da abubuwa na rayuwa. Saboda haka masu dabara, tun lokacin da yake ofis ɗin zai ware lokacin da zai tsaya ya karanci addini, domin me? Ran da aka ce yau baya ofis, sai ga ya zama malami. Daga karen shi da Qur'ani sai wani littafin addini yana ta karatu, sai ga yana ƙara samun nutsuwa. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Masu imani zukatansu na samun nutsuwa da ambaton Allah. To yanzu ya zo ya zama ɗalibin Alƙur'ani, zai karanta izu 5 ƙila da safe, zai karanta izu 5 ƙila da rana, 5 da yamma. Sai ga yana har in ka haɗu da shi ka ce wani wai meye sirri ne? Kafin ka ritaya jikinka ba haka ba, yanzu kana ritaya sai kana jikinka yana shining, kana jin wani jin daɗi. Sirrin shi ne ya koma wa Allah, ya kuma tsara rayuwar shi. Amma muddin mutum bai yi haka ba, sai ka ka waye gari ka gigice, ka ruɗe, saboda da ka saba zuwa ofis kai komai, yanzu kuma ka dawo babu ofis ɗin, kuma wannan ranar lokacin sai ka rasa yadda za ka yi da shi. Allah ya ba mu ikon gyarawa. To yana daga cikin sadaqatu jariya mutum ya ware wani abu na taimakon addini. Daga kana nan ya zamanto ko akwai ko babu, in aikin addini ya tashi Kana cikin wanda za su taimaka. Manzo Allah ya faɗi sakamakon jahadul muqil, wato wanda bayi da shi amma an ce a taimaka yana ƙoƙari. Neran shi 100,000 ne a akawun, amma an ce a taimaka, zai iya cire naira 10,000, 15,000, 20, ya ce bismillah gashi. To wannan annabi ya yabe su sosai, domin babu ne yasa ba su ainihin ba su baya ba. Kuma shi kyauta da sadaka, kar ka ɗauka cewa wani abu ne wanda wai sai ka tara kuɗi za ka yi shi. A'a, duk wanda ka ga mai kyauta ne yana da kuɗi, to tun yana talaka ma mai kyauta ne. Duk wanda ka ga mai sadaka ne yana da kuɗi, to tun yana bayi da, wato bayi da dukiyan, yana yin wannan sadaka ɗin. Amma kana tunanin sai na tara kullum, sai na tara, to baran da za su taru. Saboda ɗan adam Allah ya kaddara mishi buri a cikin zuciyarsa. Manzo Allah yake cewa da a ce ɗan adam zai samu abin nan rijiya guda ɗaya na zinari, to da sai ya yi burin ina ma nan gaba su zama rijiyoyi guda biyu. Da zai samu rijiyoyi guda biyu, zai yi burin ina ma su zama rijiyoyi guda uku. Manzo Allah ya ce ba abin da yake cikawa ɗan adam buri sai ƙasan kabari. Kuma mun duba za mu ga haka ne. Wani babban mutum mai kuɗi ne fa sosai, ana hira da shi yake cewa ya yi mutum da waɗansu, sai ya ga kamar ma bai fara neman kuɗi ba. Kuma mai kuɗi biloniya ne, amma ce da ya ga waɗannan sai yake tunanin anya. To wannan yake nuna mana, ƴan uwa, lalle ne mu tsara wa rayuwarmu yadda za mu gina lahirarmu. Shine ɗaya daga cikin sadaqatu jariya. Sai manzo Allah ya ce au ilmun yuntafa'u bihi, ko ilimi da mutum ya karantar wanda za a yi amfana da shi, yana daga cikin sadaqatu jariya. Ka karanta, ka karanta. Manzo Allah sai ya ce kuma awwaladun salihun ya da ula, ko kuma ainihin ɗa na gari ya da ula wanda yake wa mutum addu'a. Wajen ilmin yuntafa'u bihi, shi ma nan mawadata suna iya saka sadaqatu jariya. Kamar yadda ne misali yanzu ɗalibi abun nan, akwai daga cikin sadaqatu jariya littattafai na addini. Yanzu misali sharhan Buhari, abun nan Fathul Bari, naira 36,000 ne ko da bakwai ko ya kai 40. Buhun shinkafa ma kusan haka ne. To sai a samu ɗalibi ga 40,000 a hannun shi, ba shinkafa a gidan shi, yana son Buhari kuma, wanne zai saya a ciki? In yi lissafi sai ce a'a, to ai abinci wannan dole ne, wannan kuma dai in an samu wata rana a saya. To irin wannan idan kana da hali, samu malami da kake kusa da kai wanda kake amfana da iliminsa. Malam, ina son littafi da za ka rubuta min guda biyu ko uku, ko zan je umara, ko kuma a nan ƙarshen wata zan saya maka. Kaga idan aka sayi littafin na malamin zai sa a gaban shi yayi nazari kuma ya karantar da al'umma. Duk abin da ya karanta a cikin karantar, kana da lada saboda sadaqatu jariya ka baya. Da haka ne ma Imamu Shafi'i, Allah masa rahama, yake cewa babu wanda yake gani ya kamata su zama wadata sosai kamar malamai. Haka Imamu Shafi'i ya faɗa, domin ya ce nutsuwan malami shine nutsuwan addini, tashin hankalin malami shine tashin hankalin addini. Yau bidi'o'i da aka kirkiro da yawa aka mai da su addini, a da talaucin malamai ne ya jawo suka kirkiro su. Mun san ana sadakan uku a an yi rasuwa, ko ana sadakan bakwai, ana sadakan 40. Duk malamin da kaga ana wannan a da, zaka ga in ka tambaya ina hujja, bai da hujja. Amma me? Talauci ne da babu, kuma ya ga ba za a kula shi ba, an yi banza da shi, gashi shi kuma ya taskanta kanshi wa addini, kawai sai suka kirkiro wannan. Ai mutuwa dai kullum za a dinga yi, ko an yi sadakan ukun wannan, kafin a watse sai a ce wani kuma ya rasu, shi ma ana jiran sadakan ukun shi, kafin a gama an yi kwana ɗaya biyu da mutuwa wancan, haka bakwai, 40, haka kowanne akwai ɗawainiya da ake wa malaman. To me ya kawo wannan? Saboda talauci ne ga malaman ya jawo suka ƙirƙiro abin da za su ci abinci suka mai da shi addini, wanda har yanzu ana ta faɗa da shi, kuma wasu ma sun ƙi yarda su bai. Amma bayi da wani hadisi ko aya ko wani magana malaman fiqihu cewa in mutum ya mutu kwana 3 ku yi masa addu'a, babu. Daga lokacin da mutum ya rasu ake so a yi ta masa addu'a har kai ma ran da Allah zai karɓi rayuwarka. Manzo Allah ya haka a aikace. Abu Salma na rasuwa, annabi da ya zo ya fara masa addu'a, matar Abu Salma ta fara kuka, sai ya ce la tad'u ala anfusikum illa bi khairi, kar ku addu'a wa kanku sai na alkhairi. Ki ce Allahumma ghfir li Abi Salma warfa darajatahu fil mahdiyina wa ghfir lahu wa nawwir fihi. Haka annabi ya koya mata yadda za ta yi wannan addu'a din. Saboda haka yana daga cikin sadaqatu jariya kula da kuma sayan littattafai da na ɗaukan ɗawainiyar malamai na addini, saboda me? Nutsuwansu shine nutsuwan addini. Sai manzo Allah ya ce au Waladun salihun ya da'ula, ko kuma ɗa na gari wanda mutum ya bari salihi wanda zai masa addu'a. To a nan mu kula, Annabi bai ce awwaladun ya da'ulahu ba, sai ya ce awwaladun salihun. Kenan ɗan da zaka bari ya zama masa sadaqatu jariya shine ɗan da ka tarbiyyantar da shi tarbiyya ta addini. Tun yana ƙarami ka cusa masa son addini, karatun Alƙur'ani, ka cusa masa neman ilimi na addini, kula da salloli. Duk abin da yaro ya taso da shi yana ƙarami, mai risala yake cewa kamar rubutu ne akan dutse. Kaga rubutu akan dutse ai ba yadda za a yi iska ko wani ƙura ko wani abu ya goge shi. To duk abin da kuma mutum sai da ya girma ya fara, to kamar rubutu ne akan ruwa. Saboda haka ana so waladun salihun, ko yadda yaro ƙarami nuna masa tarbiyya. Don me? A nan ne zai zamanto waladun salihun, sai ya zamanto ya amfani iyayen, ya zama sadaqatu jariya wa iyayen. Musamman karatun Qur'ani, yaro tun yana ƙarami iyaye ka dage ka dage. Akwai wanda sun ɗauki wannan ɗamara sun yi kuma Allah ba su nasara, akwai wanda kuma akwai sakaci. Ka ga mutum ya gama digiri, ya je ya yi digiri ma a ƙasan waje, amma kuma a waye gari bai san komai na addini ba. Akwai wani malamin mu da aka gayyace shi, wani mahali ne, ya tura yaran shi UK sun je sun yi karatu. Sai ya ce ya shirya walima, sun gama karatu sun dawo. Malami da ya zo aka shiga wajen walima, aka gama, aka ci abinci, aka yi addu'a. To kun san malami kullum kallon shi da nazarin shi ba irin na sauran mutane ba. Sai ya ce wa baban, ina so ka haɗa ni da yaran naka in musu addu'a. Sai aka kira su, ga malam yana so ya gan ku. Sai suka zo su sai suka zauna. Sai malamin bayan ya musu addu'a, ya yabe su, ya musu gargaɗi, sai ya ce amma ɗayan ku da Allah yana so ya tayar mini da iqama. Kawai sai wannan ya kalli wannan, mai ƙoƙarin sai ya ce, malam, eh, ba ta da iqama in za a yi sallar nan ba? Ya ce eh, gobe zan koya, zan zo gaya maka. Amma ya tura ƴaƴan har UK sun je sun karanta, sun yi digiri, sun dawo, ta da iqama yaron bai sani ba. Wai gobe zai to da me yake sallah? To kaga wannan shine mai bal tusiruna alhayata dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Mutum ya yadda ya gina wa ƴaƴansa duniya su zamanto manya, amma lahira bai damu da shi ba. Wanda ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa addibu auladakum ala thalathi kisali, ku ladabtar da ƴaƴanku da wasu abubuwa guda uku. Sai ya ce hubbu nabiyikum wa hubbu ahli baitihi wa tilawatal qur'an. Son annabinku, son iyalan gidan manzon Allah, sannan sai ya ce wa tilawatal qur'an, da kuma tilawan alqur'ani. Yace fa inna hamalatal qur'an yakunu fi zilli arshillah yawma la zilla illa zilluhu ma'a anbiya'ihi wa asfiya'ihi. Domin duk makarancin Qur'ani to zai kasance a inuwan al'arshin Ubangiji ranar da ba wata inuwa sai wannan inuwa ɗin. Saboda haka tun yaro yana ƙarami, yadda kake zaɓen makaranta mai tsada mai turanci da mathematics, to ya zamanto haka kake zaɓen malami na Alƙur'ani wanda zai karantar da wannan yara naka. Saboda duk lokacin da ɗa ya karanta Ƙur'ani, hadisi ne ingantacce, manzo Allah ce ranar kiyama za a tada uban a taron alƙiyama, sai a ce to za a girmama ka domin yadda kai ƙoƙari dan kai karanta Alƙur'ani. Amma duk wani ilimi da ka sani ba inda aka sami wani falala a kansa kun banda Alƙur'ani. Saboda shi ilimin boko ilimi ne mai kyau ƙwarai, amma kuma me sana'a ne kawai. Da wanda zai je karanta injiniya ya zama injiniya na gyaran mota, da wanda shi kuma zai samu kayan shi baƙaƙe ya saka ya je gareji ya koyi gyaran mota, duk ƙarshe makasudi ɗaya ne ko? Kawai shi dai wannan yana da CV da zai nemi aiki da shi, yana da certificate da zai ce gashi yayi karatu. To shi wannan kuma kawai ya koya ne haka. Amma dukansu makasudi su iya abin da za su gudanar da rayuwarsu ne na duniya. Amma ilimin addini fa, tun daga mutuwanka, kabarinka da shi za a tambaye ka. Ana sa ka a kabari, duk wani abin da ka mallaka na wani qualification ya zama shirme, sai me? Sai na addinin. Daga Munkar da Nakir sun zo ne za su tayar da mutum su ce man rabbuka wa ma dinuka wa ma za ta qulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'isa fikum. Amma yau aka waye gari muna wulaƙanta ilimin addinin, muna fifita ilimin wato ainihin boko da. Saboda haka yana daga cikin abin da zai sa a samu sadaqatu jariya, tarbiyyantar da yaro a bisa addini. Manzo Allah ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkan ku masu kiwo ne, kuma Allah zai tambaye ku abin da ya ba ku kiwo. A nan tambaya da za a maka ba wai tambaya ne da ta shafi kawai ilimi na zamani kaɗai ba. Ilimi na addini shine awwalan abin da Allah zai tambaya akan abin da ya baka nau'in nan ƴaƴaye ɗin. Sannan kana yau yaro wannan tarbiyya ya tashi, Duk abin da zai gabatar fa na aikin lada, kai mahaifin kana samun ladan ko kana kabarinka. Saboda me? Malamai suka ce ba wanda zai yi wa wani sadaka ya sa wancan ya samu lada bayan ya mutu, sai ɗa ne zai yi wa mahaifansa kawai. Domin sun ce wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'ayahu sawfa yura thumma yujzahu jaza'an awfa. Babu wani mutum da zai mutu ya zamanto yana da wani abu na lada sai abin da ya aikata. Kamar yadda muka fara bayani na wannan hadisi, idza mata Ibnu adam in qata amaluhu illa min thalath. To a nan sai ya ce wa anna sa'ayahu sawfa yura, kawai ayyukan mutum ne za a nuna masa. Sai suka ce to ai ɗa aikin iyayensa ne, saboda haka duk inda aka samu ɗa nagari mai addini, duk abin da ya gabatar na ibada akwai wani percentage na iyayensa, saboda su suka dasa shi akan wannan. To don haka idan muna so mu samu sadaqatu jariya na ɓangaren ƴaƴaye, to lalle ne mu tashi mu tarbiyyantar da waɗannan yara. Ko da a Hausa ana cewa ka ki ɗanka duniya ta so shi. In ka nuna ɗanka soyayya, duk abin da yake so shi zai yi, baka son ɓacin ransa, to shi zai ɓata maka rai. Wata rana zai sa ka baka son kukansa, shi zai sa ka kai kuka. Saboda haka mu dage mu ainihin tarbiyyantar da ƴaƴaye wajen yadda za su zamanto mana sadaqatu jariya, mu fifita ilmummuka na addini da koya musu tarbiyya, jawo su masallaci, nuna musu Allah. Kana nuna wa yaro Allah, ko ina ka tura shi je karatu, na farko dai yana da security, ba zai lalace ba, saboda me? Ya riga ya taso da wannan abin. Amma ka bar shi haka, kana iya tura shi da wani aƙida, ya dawo maka da wani aƙida daban. Allah ta'ala ya tsare mu. To a yi haƙuri, na ɗan ja sosai. Abinda na faɗa daidai Allah ba mu lada, kuskure ko tuntuɓen harshe Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam. Jazakallahu khairan. Allah saka da alkhairi, Allah biya. Masha Allah, masha Allah.
Barakallahu.
Ko wasu ko eh na wannan.
To, abin har haka ne.